Mahaifiyarta ta ce, "Baki bani amsar tambayata ba." Da saurinta ta je ta durƙusa ƙasan ƙafafun ta ce, "Ba wai har izuwa yanzu ina son Jarumi Jalaluddin ba ne. A'a, sai dai ina son na taimaki rayuwarsa ne, musamman lokacin da ƙarfinsa ya ƙare yana buƙatar taimako. Amma a cikin zuciyata babu ƙaunar Jarumi Jalaluddin sai tsanarsa, kuma ba zan taɓa dawo da shi rayuwata ba, amma dai zan ci gaba ceton tashi rayuwar." Tana gama faɗin haka ta yi gaba. Shigar yaƙi ta yi cikin ɗan lokaci, ta yi gagarumar shigar yaƙi ta rufe ko'ina a jikinta, kai baka isa ka gane cewa daga ma wace nahiya ta fito ba. Ta rataye wata zabgegiyar takobi a cinyarta ta dama, sannan ta riƙe wata a hannunta na hagu tsirara. Ta fice daga turakar tata baki ɗaya, ta wuce fada, ta wuce cikin birnin baki ɗaya, sannan ta fice daga birnin gaba ɗaya, kuma duk ƙasa take wannan tafiya. Sai dai tana ficewa daga birnin sararin samaniya ya fara canza kamanni, ƙara da kururuwa ya cika kunnuwanta yayin da aka ringa tsawa, ji take kamar girgizar ƙasa za a yi, hankalinta ya matuƙar tashi. Shin ina ta dosa ta wuce? Taimakon Jalaluddin ko dai ta koma taimaki jama'ar birninta? To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan littafi, littafin Dakarun Zalunci. A yi haƙuri, yau littafin ya zo a kaɗan, so kuma ba inda muka iya ne ba saboda abubuwa gaskiya yanzu sun min yawa. So kada a manta dai a mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shuraihu Usman zan karanto muku, ko in ce nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan dai kada a manta a yi mana subscribe, kana a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A shirin da ya gabata a cikin kashi na 6 mun tsaya ne a inda Sarauniya Samrita ta fito. Za mu tashi daga nan. Tana fitowa daga cikin birnin nata sai ilahirin duniya baki ɗaya ta canja kamanni yayin da haske ya yaye duhu ya bayyana ya baibaye ko'ina. Tsawa da koke-koken mutane ya cika dodon kunnenta, hankalinta ya tashi. A wani ɓangaren kuma sai ta riƙa jin koke-koken jama'a na fitowa daga cikin birnin nata. Hakan ya tabbatar mata da cewa birninta yana cikin tashin hankali, don ta tsaya a tsaye ta kasa ci gaba da tafiyar, kana kuma ta kasa juyawa da baya. Daga ƙarshe dai da saurinta ta koma cikin birnin nata. Ko da ta je bakin ƙofar birnin ta saka hannu ta buga ƙofar birnin nata, dakarun da ke kula da ƙofar birnin suka leƙo, suna ganin ta suka buɗe mata ƙofar birnin. Ta kunno kai cikin birnin, tana tafiya cikin sauri, sai dai kura ta zo tsakiyar birnin sai ta ga jama'ar birnin cikin ƙoshin lafiya, kowa yana aikin gaban shi. Sai ta ji daɗi a ranta har haƙoranta suka bayyana. Juyawa ta yi da baya ta ƙara ficewa daga birnin nata a karo na biyu, tana ƙara ficewa wajen birnin yanayin ɗazu ya ƙara dawowa, amma a wannan karon ba ta damu da hakan ba, ta sa kai ta yi tafiyarta. Fara tafiyar ta take da wuya ta ɓace ɓat ita da ingarman dokin nata. Ba ta bayyana a ko'ina ba sai a wajen da aka fafata wannan ƙazamin yaƙi. Tana bayyana a wajen kai tsaye ta yi wajen da Jarumi Jalaluddin yake kwance magashiyan. Da saurinta ta saka hannu cikin wata 'yar ƙaramar jaka, kana ganin ta wannan jaka ka san wannan jakar kayan tsafe-tsafe ce. Wani garin magani ta ɗauko ta shafa masa daidai da inda aka soke shi da takobi. Tana sa mashi wannan garin maganin ya yi wata ƙara sai ya koma ƙasa ya kwanta. Ita kuwa tana durƙushe a ƙasa kusa da shi, tausayinsa ya kama ta, idanunta suka cika da hawaye, ta sa hannuwanta guda biyu ta ɗago kanshi ta ƙura masa idanu. Tana kuka ta ce, "Me yasa ka guje ni? Me yasa ka wulaƙanta ni a gaban mutane? Me yasa ka nuna min ni ba kowa bace ba a gare ka? Me yasa ka guje ni lokacin da ya kamata a ce na kasance tare da kai? Me yasa?" Ta maimaita da ƙarfi cikin kuka, ta faɗa ƙirjinsa ta rungume shi tana kuka cikin ɓacin rai kuma ta ture shi gefe guda ta ce, "Ba zan taɓa mantawa da wulaƙancin ka gare ni ba. Ki saka a ranki babu ni babu ke, kuma ba za ki ƙara ganina a rayuwarki ba har abada."
Ba zan taɓa mantawa da waɗannan kalaman ba. Cikin kuka ta juya masa baya don barin gurin. Ta bayanta ta ji ana cewa, ƙaddarar ki ce ya ke wannan sarauniya, lallai ke da wannan jarumi ba za ku taɓa mallakar juna ba har abada. Tun ran gini tun ran zane, ba za ku taɓa mallakar juna ba har abada. Saboda wannan jarumi shi ne sanadiyyar halin da ɗana yake ciki a wannan lokaci. Saboda haka zan kashe ki, shi ma na ƙarasa kashe shi. Kuma ko da ban kashe ku ba, to lallai Sarki Taryan na birnin Tirkan zai kashe ku baki ɗayanku bayan ya gama lalata da ke. Saboda haka ni yanzu ni zan kashe ki sannan kuma na ƙarasa wannan jarumi. Sarauniya Samrita na jin haka sai ta yi waiwayo ta yi arangama da wanda yake wannan magana, kuma ba kowa ba ne ba illa Sarki Sajasu. Ta dube shi sama da ƙasa ta ƙare masa kallon ta ce, waye kai? Ina jin haka ya ƙyalƙyale da dariya ce, sanin ko ni waye ba shi da amfani a gare ki, ya ke wannan sarauniya. To sai dai ki sani cewa ni ba zan taɓa ragwantawa duk wanda ya shigo gonata ba, ba ma a shiga gonata ba, na yi abba ma a shiga gonata ba, na yi abin da nake so balle kuma an shiga. Saboda haka za ki mutu mutuwa ta ƙasƙanci, kamar yadda ragon mahaifinki Sarki Ayyani ya mutu a dajin Darul Aswad, ke ma yanzu za ki mutu. Tana jin ya ambaci mahaifinta sai tunaninsa ya dawo mata, ta fara tunanin ɗauki babu ɗin da aka yi a wannan daji da ma yadda mahaifinta ya rasa rayuwarsa duk a dalilin Jalaluddin. Bayan mahaifinta Jaruma Kaisim, Jaruma Samrita ta rasa Jaruma Kaisim ta rasa rayuwarta tare da Jarumi Ashraf, duk sun mutu a wannan tafiya. Ita da Jarumi Dirwuzu ne kaɗai suka iya samun nasarar ficewa daga wannan daji bayan samun nasarar ɗebo wannan ruwa. Sai dai kash, wanda ta yi hakan don shi ya nuna ba ma ya buƙatar sake tunaninsa a rayuwarta. Haushi da takaici ya biya cika mata zuciya, ta ji babu abin da tana sama Jalaluddin a rayuwa. Kuka mai ƙarfi ya cika idanunta har da share hawaye. Tana cikin wannan yanayi ne Sarki Sajasu ya daka mata tsawa, tunani ba naki ba ne ba, saboda nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ki iya mutuwa kamar yadda na gaya miki. Ko da kuwa ban kashe ki ba, to fa lallai Sarki Taryan na birnin Turkan zai kashe ki bayan ya gama lalata miki rayuwa. Tana jin ya ambaci sunan Sarki Taryan a karo na biyu ta ce, babu wani mutum da ya isa ya lalata min rayuwa a wannan duniya sai dai idan bana numfashi. Saboda haka ka sani cewa duk duniya babu wani mutum da nake tsoro bayan mahaifina. Ko mahaifina da kake magana a kan shi, ai ya fi ka komai. Ka manta ya shiga dajin Darul Aswad, kaifa me ya hana ka? Kana tsoron mutuwa ne? Mutuwa kake tsoro ko? To baka cika namiji ba, ta faɗa tana ƙyalƙyale dariya. Shi kuwa ran shi ne ya matuƙar ɓaci, cikin fushi ya ce, baki san ko waye Sarki Sajasu ba, saboda haka ga maza nan kanki yarinya. Tana jin ya ambaci sunan Sarki Sajasu ta ce, dama kai ne Sarki Sajasu, lallai na daɗe ina jiran haɗuwata da kai domin na kawo ƙarshen zaluncin ka ga al'umma. Bari mu koma da baya zuwa birnin Dadiraj, birnin da Sarauniya Shadira take mulki. Bayan Jarumi Diruzu ya fice daga tarakar Sarauniya Shadira, kai tsaye tunkari hanyar da za ta mai da shi zuwa gidan shi wanda ya gada daga wajen mahaifin shi. Jarumi Diruzu ya shiga tarakar gidan shi da ya zauna yana tunanin abin da ya faru tsakaninsa da Sarauniya Shadira. Tabbas ina buƙatar mace a tare da ni, saboda haka ya zama dole na yi aure ba tare da ɓata wani lokaci ba. Ina nan zaune ya yanke shawarar cewa lallai zai shiga wannan gasa don kare ƙimar birninsu dama da ma ɗaga darajar shi yadda labarinsa zai bazu a ko'ina a wannan duniya baki ɗaya. Washe gari ya shirya ya koma gidan sarauta ya shaidawa Sarauniya Shadira cewa lallai ya amince zai shiga wannan gasa. Tana jin haka ta rungume shi a jikinta tana murna da shewa. Sarauniya Samrita ta ƙwalla ƙara cikin fushi ta zare zabgegiyar takobinta ta tasarwa Sarki Sajasu, wanda shi ma tuni ya tunkaro ta riƙe da sandar sarauta da ke hannunsa. Suna haɗuwa suka rugunsume da azababben yaƙi, ho ho, karo da karo sai rago, su o sai dai a koma gefe a yi kallo. Wuya ko da magani ba daɗi. Mai karatu ko kuma ce mai sauraro, zo ka ga yadda waɗannan sadaukai suke farautar ran junansu tsananin fusata da ɓacin rai, yayin da kowa yake ƙoƙarin ganin ya nuna wa ɗan uwansa shi shine babba.
Tsanani ya tsananta, namun daji suka fara canja makwancinsu zuwa wani ɓangaren daban saboda ƙarar makamansu da ta cika kunnuwansu, yayin da suke tunanin komai zai iya faruwa da rayuwarsu a kowane lokaci. Sara da suka suke kai wa junansu ta kowane ɓangare, duk da yake Sarki Sajasu ya fi Sarauniya Samrita ƙarfin sara nesa ba kusa ba, amma a haka ta ƙi yadda ya samu nasarar ko da taɓa fatar jikinta ne. Ɓacin rai ya sa Sarki Sajasu ya yadda takobin shi ya ƙasa, ya dunƙule hannun shi, ya dubi Sarauniya Samrita ya ce, "Tunda mun fafata da takobi babu wanda ya nasara, ai sai mu gwada ƴar ƙashi." Tana jin haka ita ma ta yi jifa da takobinta ƙasa, ta gyara tsayuwarta, ta yafi toshi da hannu alamar ya taho, shi kuwa sai ya ta san mata. Suna haɗuwa kokawa ta ɓarke a tsakaninsu. Kash! Da Sarauniya Samrita ta san abin da zai biyo baya, da ba ta yi gangancin amincewa da faɗan hannu ba. Kokawa ce ta ɓarke tsakaninsu, sai dai da ƙarfin tsiya Sarki Sajasu ya ɗaga ta ya buga ta da ƙasa cikin zafin nama ta tashi ta ƙara gyara tsayuwarta, ta rugo gare shi da gudu. Suna zuwa dab da juna ya kai mata naushi a gefen cikinta na dama, sai ya koyi nasarar dukan gefen cikin nata. Ta ƙwalla ƙara, sai ta yi ta maza ta yi alkafura ta yi ta sa ƙafarta da dama ta daki wuyansa, ya yi baya kamar zai faɗi, sai ya tafi a ƙasa da gwiwoyinsa, sannan ya juya da baya sai ya ƙara harƙewa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Sarki Sajasu ya mata mugun duka har ta kasa tashi ko da kuwa zaune ne. Ko da ya ga ta kasa tashi sai ya ƙyalƙyale dariya ce, "Dama na sanar da ke cewa za ki mutu, sannan wancan jarumin shi ma zai mutu." Ya kwarma uban ihu ya nuna ta sandar tsafinsa, nan take sarƙar tsafi ta kanannaɗe ta da ƙarfin tsiya, sarƙar ta rinƙa janta ta baya. Lokacin da ta rinƙa kurara uban ihu tana wannan ihu ne Jalaluddin ya buɗe idanunsa, sai dai babu kuzarin komai a tare da shi, ya kasa koda ɗaga hannun shi ne. Ita kuwa wannan sarƙa ƙoƙari take ta kai Sarauniya Samrita wani dogon rami, ramin da idan dai ta faɗa wannan rami to fa sai dai wata ba ita ba. A yi kuwa kafin ta rufe bakinta ta ji ta afka wannan rami ta baya, ta kwarara uban ihu, ihun da ya cika ilahirin wajen baki ɗaya. Sai ta shafe daƙiƙa 20 sannan ta je ƙasan wannan rami, tana faɗawa ko motsawa ba ta yi ba. Shi kuwa Sarki Sajasu yana ganin ta faɗa wannan dogon rami sai ya fashe dariya yana mai ƙyaƙyatawa, ya koma da baya wajen da Jarumi Jalaluddin yake kwance. Yana ƙarasawa gare shi ya ga babu shi babu alamarsa, ya duba sama ko ƙasa amma babu Jarumi Jalaluddin. Takaici ya cika shi, ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu, ya koma wajen da Yarima Ukasha ya nuna shi da sandar sarautarsa, sai shi ma ya ɓace ɓat. Ɓacewarsa ke da wuya. Ilahirin wajen baki ɗaya duhu, a hankali kuma haske ya bayyana. Duhun nan a hankali kuma haske ya bayyana. Duhun nan ya yi wa Sarki Sajasu ya bayyana a kan ingarmar doki, ya shiga cikin hasken ya ɓace ɓat shi ga dokin nashi. To jama'a, ku kasance tare da mu a gobe domin jin ci gaban wannan shiri, inda za ku ji ina Jalaluddin ya shiga ne bayan ya tsira daga hannun Sarki Sajasu. Shin Sarauniya Samrita ta mutu? Ina Gimbiya Juwaira ta shiga? Ina Boka Haɗaɗa ya shiga bayan ya tashi sama ya bi wannan magani? Me zai faru a birnin Romania bayan Jarumi Durwazu ya amince zai shiga wannan gasa kuma ya wakilci birnin Dadiraj? A wanne hali Sarauniya Yasmin ta birnin Sin take ciki? Yaushe ne za ta ƙara haɗuwa da Jarumi Durwazu? To wannan amsoshi duka sai mu haɗuwa gobe domin jin su a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.